Kana Kano aka yi zaɓen 19, ba mu da gwamnati. Ce ake ba mu da gwamnati, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ko ba haka bane? Muka zo, Allah ya bada nasara saboda abubuwan da jagoran mu ya a baya su ake kalla, wanda ya gina Kano, ya yi wa 'yan Kano wanda abin da ba su taɓa manta ba. Kuma ƙaramar hukuma ta, zan iya wa Allah godiya akan wannan. Kwankwaso bai taɓa faɗuwa Kumbotso ba. 2007 da Shekarau ya zaɓen local government, duk Kano mu kaɗai ne local government ɗin da hands down
aka yi masa lokaci.
Wallahi aka ba Kwankwaso. Ko kansila ɗaya wata jam'iyyar ba ta samu ba. An yi ma ƙoƙarin a ƙwace zaɓen, amma ba ta yi ba. Yanzu dai bai rabe ne ke kan ƙasar nan. Ba kuskuren mu da bamu gane ba tun daga day one, ran da ya fara hawa.
Kafin a zuwa.
Speech ɗinsa na farko shine ya ce ya cire subsidy. A Kano jam'iyya biyu ce, NDC da ragowar.
To ai ka ce biyu kuma ka ce ragowa.
Biyu ne, eh, su wancan ragowar gaba ɗaya ɗaya ne.
A ɗaya suke. To, har da mai mulki?
Har da ita.
To ya batun su kuma masu zaɓe na karyar musu da gwiwa da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, kana ganin za su iya fitowa su yi zaɓe duba da wancan abin da ya faru?
Yanzu ko za su fito su yi zaɓe, saboda wasu da yawa za su fito zaɓe ne saboda ɓata musu rai da aka yi. Shi mutumin Kano bai yarda da butulci ba. Yana cikin abin da ya kada Ganduje saboda wancan butulcin da yi, wanda the same thing shi zai kada Abba.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Babban Zaure. Shirin Kwankwasiya Babban Zaure shiri ne da ke gayyato jagorori musamman a tsarin Kwankwasiya, 'yan takarkaru a jam'iyyar NDC. A yau mun samu bakuncin ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Nafiu Captain Nafi. Honorable, barkanka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Babban Zaure.
Barkanmu dai.
Honorable, a bisa al'ada ta shirin akan gabatar da kai sannan da ɗan takaitaccen tarihin yadda aka shiga siyasa.
To, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ni dai sunana Nafi Garba Aliyu, wanda aka fi sani da Kaftin Nafe. An haife ni a garin Fanshekara, na girma a garin Fanshekara, na tashi na yi karatu a garin Fanshekara, na yi Fanshekara Special Primary School 1988 to 1994. Sannan na shiga secondary school, junior school ta Fanshekara 94 to 93, sai na koma na tafi Government Technical College Ƙofar Nasarawa, Kano. To daga nan dai na yi karatuttuka da yawa wanda ba zan ta tsaya na lissafa su ba dai. Yanzu dai na yi digiri na akan computer science, Alƙalam University da ke Katsina.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannan na shiga harkar siyasa ne ba yanzu ba. Dan ina jin na yi fara takarar farko ta kansila yau shekara 22 kenan. Zaben Shekaru na farko da ni aka yi, na fito takarar kansila a jam'iyyar AD. Daga nan dai, tun daga nan muka fara. 19 2008 kuma na zama sakataren jam'iyyar AD na Kano State ma a 2008. Daga nan na jona muke ta bige shiga a fita, muka dawo muke ta tsarin mu dai na Kwankwasiya. Na yi takarar wannan majalisa ita kanta so huɗu kenan. Na yi 2015, na yi 19, duk da dai attempt ne wancan ba mu je abin nan ba. So na yi 19, na yi 23, yanzu gashi.
Masha Allah.
Sannan na yi takarar ciyaman so biyu ita kanta a Kumbotso. Na yi 21, na yi 24.
Masha Allah.
Duka. To ina ganin dai shine sai yanzu da Allah ya kawo kuma lokacin ta nuna, Allah ya ba mu takara.
Gaskiya ne. To, Honorable, menene baka sha'awa ka fito takara?
To alhamdulillah, abubuwan da suka ba mu sha'awa muka fito takara suna da yawa. Zan iya cewa ɗan yawace-yawacen da na yi na rayuwa, akwai wasu abubuwa da na dinga gani wanda kamar mu a gurin mu koma baya ne, most especially mu 'yan Kumbotso Local Government. Akwai damammaki da yawa tunda mu Allah ya azurta mu da kamfanonuwa wanda duk inda ka sani dokar ƙasa ma ta bayar, duk inda kamfani yake to 'yan yankin ne ya zamanto suna da wani percentage mai tsoka.
Kaso mai tsoka.
To magana ta gaskiya ba ma samun irin wannan abubuwan. Na yi aikin kamfani, sorry, yana cikin abin da ban faɗa ba, na yi aiki a international company, that's Coca-Cola Nigeria, na tsawon shekara 10. Daga nan na bari. Wannan irin lungunan da muka shiga muka ga abubuwan da suke faru, muka ga to Gaskiya akwai abin da idan muka shiga cikin gwamnati za mu taimaka wa al'ummarmu.
Wanda in mutum normal yana zaune iya yi sai yana siyasa.
Yana zaune ba zai sani So idan ba ka fita waje ka ga abubuwan da suke faruwa ba, in muna zaune kamar yadda muke zaune, ba komai muke ganin cewa eh, akwai fa inda muke da matsala ba. Wannan abin yana cikin gaskiya abubuwan da suka ba mu sha'awa. Duk da yanzu mu a siyasance akwai abubuwan da muka gano. In muka je aka ɗan yi hira da mu kawai muna ɗan ba da sata ansa.
Saboda kar waɗancan
Sai suke ɗauka suke sauri su yi gyara.
Na gane, na gane.
Yauwa.
Yanzu kuna ɓoye duk waɗa Ajandar ku da in kun samu dama ba za ku yi kar su ɗauka su yi amfani da ita.
Muna ɓoye. Gaskiya ne. Kar su yi amfani da
Masha Allah. Kasancewar mulki baya hannunku tsawon kusan za a ce tun bayan rabo ku da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, ko kuma kuna jam'iyyar NDC. Kana ganin kun ce wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na ganin za ku iya karɓar mulki, musamman a yankin ko in ce a ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan majalisar tarayya yana APC, haka na jiha? Kana ganin za ku iya karɓar mulki a hannunsu?
Kana Kano aka yi zaɓen 19. Ba mu da gwamnati. Ce ake ba mu da gwamnati, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Ko ba haka ba ne? Muka zo Allah ya ba da nasara saboda abubuwan da jagoran mu ya a baya su ake kalla, wanda ya gina Kano, ya yi wa 'yan Kano wanda abin da ba su taɓa manta ba. 23 ɗin, in fara maka da 19 ɗin, muna nan aka sa gwamnati mai ci, gwamnan yake ɗaukan kankari. Duk da haka ba ta bashi dama ya sake cin zaɓe sai da murɗiya. Sai da aka wasu daga wasu jihar ma suka taimaka mai, aka shigo da wani yare wai shi inconclusive. Sannan aka samu ita kanta hakan ba a ci ba. 19 ɗin nan haka aka yi. Kuma ni kamar ƙaramar hukuma ta zan iya wa Allah godiya akan wannan. Kwankwaso bai taɓa faɗuwa Kumbotso ba. 2007 da Shekarau ya zaɓen local government, duk Kano mu kaɗai ne local government ɗin da hands down
aka yi masa lokaci.
Wallahi aka ba Kwankwaso. Ko kansila ɗaya wata jam'iyyar bata samu ba. An yi ma ƙoƙarin a ƙwace zaɓen amma ba ta yi ba. So wannan wani abu nake gani kamar a buɗe mu shiga insha Allah.
To idan Allah ya baka nasara, wani aiki ne na farko, duk da ka ce ba ka son ka ba da sata amsa, duk da dai na san dole akwai wani abu a ranka da kake ƙoƙarin ganin shi zaka fara tunkara idan Allah ya baka nasara a zaɓen shekara 2027?
Gaskiya ka yi haƙuri. Abin da zan ce maka, ka yi haƙuri, na gaya maka ga issue ɗin da muke da shi, kuma ka faɗi mun cewa ka sani da masu gwamnatin muke. Da sun ji aikina na farko za su yi ƙoƙari su je su yi gyara ne. So da haka wannan tambayar ka bi ni bashinta, ka rubuta, in Allah da zan baka.
Sai bayan
Da ran da aka ce kaftin ya ci zaɓe, bayan mun ɗan gama ɗiban shokinmu, mun yi da abin da za mu yi, zan kirawo ka, zan gaya maka ka yi flyers da kaza. Insha Allah.
To Allah ya nuna mana, Allah ya ba da nasara. A Comrade Aminu Abdulsalam da shi da Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso, duk da dai wannan tambayar kusan ka ba da amsar ta, amma dai sun zan ƙara inta. A jihar Kano, tun da wacce a ƙaramar hukumar ka ne magana. A jihar Kano gaba ɗayanta, duba da ganin cewa akwai jam'iyyu kusan guda biyu na adawa, akwai ADC, akwai NDC. Kana ganin rabo waɗannan jam'iyyun za su iya bawa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da shi da Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso su samu ƙuri'un da ya dace? Duba da ganin idan ka duba a zaɓen da ya gabata, mutane sun fito kwansu da kwarkwata sun zaɓi jam'iyyar NNPP, wanda daga bisani shi gwamnan ya ɗaukan musu ita wannan nasarar ya kai wa APC. Ba ka ganin akwai rauni da kuma sa al'umma su kasa fitowa su yi zaɓe?
Gaskiya babu. Abin da ya sa ce maka babu, abin da ya faru a baya, duk da na baka wannan ansar, shi zai sake faruwa. Shi tsarin Kwankwasiya wani tsari ne daga Allah. Ba wai a cewa wai an ɓata wani rai ko an ɓata maka, in Allah ya yarda in aka fito shauƙi ma ba zai baka ba.
A su magoya baya yanzu, tunda sun zaɓi Abba kuma sai ya ɗauke nasarar tasu.
Ban fara baka ansa farko ba ma na tsallake maka. Kai magana jam'iyyu.
Rabuwar kan jam'iyya.
To, abin da mu muka sani, wanda kai ma ka sani, a Kano jam'iyya biyu ce, NDC da ragowar.
To ai ka ce biyu kuma ka ce ragowar.
Biyu ne, eh, su wancan ragowar gaba ɗaya ɗaya ne.
Haɗe suke, to har da mai mulki?
Har da ita, gaba ɗayan sa ɗaya suke. Su daga NDC sai taron dangi.
Wanda the same abin da muka yi musu a baya kenan. Suka haɗu, suka ƙara haɗuwa, aka zo aka yi musu kwab ɗaya. To still yanzu ma daga NDC sai ragowar.
So na haka ba ku da wani ƙalubale na ganin haka.
ba babu, babu, babu.
To ya batun su kuma masu zaɓe na karyar musu da gwiwa da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, ya ɗauke nasarar ya kai APC bayan duk wahalar da suka sha. Kana ganin za su iya fitowa su yi zaɓe duba da wancan abin da ya faru?
Yanzu ko za su fito su yi zaɓe, saboda wasu da yawa za su fito zaɓe ne saboda ɓata musu rai da aka yi. Shi mutumin Kano bai yarda da butulci ba. Yana cikin abin da ya kada Ganduje saboda wancan butulcin da yi, wanda the same thing shi zai kada Abba. Duk wanda yake Kano ya san Abba butulci yawa jagora. Zahiri muka sani, ba baɗili ba. Duk wanda yau abin da Kwankwaso ya yi wa Abba, in har za a ce wai akwai wani abu da Abba yake da target a kai har ya samu dama, kamar ya san gobe yanzu yake ramawa, ka san wani shine ƙarshen butulci. To shi ba Kano da gaske bai san butulci ba, da an yi inda an yi butulci to wallahi sai ya rama. So wannan fushin da 'yan Kano suke da shi, shi sa za su fito su yi masu zaɓe. Ina tabbatar maka za a samu ƙuri'a da ba taɓa samu ba. In ɗan baka example da ya faru guda biyu. Wucewa Kwankwaso ya je ya Bichi, kalli abin wucewa fa yi ba, ba kira aka yi ba.
Hanya ce ta
Hanya ce. Sati 2 da suka wuce a Kumbotso, mun je buɗe wata makaranta da Kwamari. Idan ka ga irin yadda ba a gaya mutane ba, kawai an ce mu zo ne za mu je mu buɗe wa Professor Askiya makarantarsa da wasu yara da yawa ya ɗau su ya musu shayi da sauransu. Ka zo ka ga yadda abin ya bada mamaki. Yanzu ina jin ranar Asabar ɗin can da wacce da ta gabata, sorry, ran Alhamis, ya zo still Kumbotso gaskiya, sorry, gaisuwa.
Shi Comrade.
Comrade. Ba a faɗi abin ba sai kusan 12 na rana aka ce zai zo gaisuwan nan. Amma ka zo ka ga irin crowd ɗin da aka haɗa kafin aji. So mutane na da fushi, abin da ke damu su na wannan butulcin da aka yi, wanda muna sa rai in Allah ya yarda da Comrade da Mustapha, wancan da ake ce a je kwana 2 na ana jiran, ana zaman tsammani, in Allah ya ba za a yi a Kano ba bana, saboda ratan ƙuri'ar da za a samu insha Allah.
To masha Allah. Mu dawo ƙasa, Peter Obi da Kwankwaso su ne 'yan takarar jam'iyyar NDC a kakar zaɓe ta 2027. Kana ganin tikitin ƙabilar Igbo zai karɓa a arewacin Najeriya? Duba da ganin cewa ana musu kallon masu 'yan wariya wanda idan suka samu dama za su iya raba ƙasar kuma za su fifita yankinsu.
To ni yanzu ma nake jin wani labarin naka na wariya. Ai Ibo mutum ne. Tunda Allah ya sa har kaga jagora ya yarda cewar su haɗu da Ibo. Ai ina ganin kamar an zo ƙarshe kenan. Tunda misali mai Obi yayi yanzu dai bai rabe ne ke kan ƙasar nan. Ba kuskuren mu da ba mu gane ba. Ko?
Haka.
Tun daga day one, ran da ya fara hawa, muka fara gane cewa eh, akwai Akwai matsala.
Matsala.
Don wallahi akwai da yawa da suna cikin gidan mai aka juya litan mai.
Kafin a zuba.
Speech ɗinsa na farko shine ya ce ya cire subsidy. Ko? Ba zan ce duk lalacewar marigayi ba, zan ce duk daɗin da muka ji na Baba Buhari ya ban mana abubuwa da yawa wanda yanzu ninkin ninki muke kai.
Na rashin jin daɗi ke.
Na rashin jin daɗi. Da nake nufi yanzu nan, ko lokacin da Buhari ya tafi, nawa muke siyan mai, nawa muke siyan shinkafa, abubuwa da yawa. Yanzu kusan kai ka kawo masanin aikin ma shine most important. Peter Obi, Kwankwaso sun san aikin, a ba su su ɗora, shikenan.
To batun ba wa mataimaki dama, tunda yawanci za a ga idan aka ce wani shugaba ne, mataimakinsa kaman ɗan amshin shata ne, sai abin da aka ce. Kana ganin za a ba wa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso dama na gudanar da ayyuka inda ya kamata?
To me zai hana? Ce maka ne fa masana aiki. Ko? Mutanen da tare suka yi gwamnoni. Duk lissafin nan ɗaya ne, wanda maybe zan iya ce maka ma shi ba ka ce na yi wani abu nan. Shi jagora yana da wani experience fa Dan Peter Obi. Sai dai ita dama zuwa take wa mutum. Shi yanzu Obi damarsa ce ta zo da ya zama shugaban ƙasa. Amma in za ka bi based on merit, a aje su, a kawo wannan a rubuce, a kawo wannan a rubuce, sai ka kai da kanka sai ka ɗau Kwankwason ka bar Obi. So da za ga maybe shi wani kaga ya taɓa defense, ya yi minista, ya yi waye, ya yi waye, ya yi aikin gwamnati, ya yi. So duk wa'ina abubuwan wasu su ma wasu merit ne wanda za ka ƙara mutum. Sannan kuma haɗa kai suka yi don su ci da ƙasar gaba. Ba wai sun zo bane a'a ni kowa ni abu nan, a'a, so suke a samu abu. So ba dalilin za a ce ba zai ba shi dama ba. Kai, ni wani asa tambayar ma dai.
Abin da yasa ne tambayar, zaka ga yawanci shugabanni da aka yi a Najeriya, musamman irin kaman shi Goodluck da Namadi Sambo, Tinubu da shi da Kashin Shatima, wanda kwanakin kwanan bayan nan ma ana ta maganar ɗan shi, shi Tinubu ya taking over power na vice president, kusan duk wasu activities da ya kamata a ce mataimakin shugaban ƙasa ke yi, ɗan ne ke yi. To wannan dalilin ne yasa ne tambayar, nake ganin kaman shi jagora za a iya bashi wannan damar, ba za a iya maimaita abin da su shugabannin da suka gabata.
Idan ka kalli Tinubu, sorry, mu fara da Ebele Jonathan da ka ce. Ebele Jonathan ya riga Namadi Sambo zuwa gurin. Za ka iya tunanin Namadi Sambo ya zo by opportunity ne na mutuwar Marigayi Yar'adua.
Marigayi Yar'adua.
Suka kawo shi ba wai don ana son, kuma dama an yi amfani da kamar ba zan ce rashin exposure sa ba. An yi amfani da wata dama da wa za a iya kawowa wanda ba zai iya motsi ba. Amma in ka kalla Kwankwaso, Allah na tuba daga kwayi da
Ta san karki.
Ba komai za ka zo da shi wanda ba zai yi ba. Sannan idan ka kawo Kashin Shattima da Tinubu, akwai wani abu da yake tafiya a siyasance wanda ko kai ne Tinubu ba lallai ka ba Kashin Shattima wannan damar ba.
dama
Saboda like shi kanshi Kashin Shattima ya ƙosa ya je gurin.
To so yake ya matsa shi ya zo.
Ya ɗan matsa ya bashi guri ko kuma bai, tunda kaga har a
An yi irin ta Obasanjo da Atiku ke.
Good. So har attempt yayi na takarar ko wanda dama haka take faruwa, ko lokacin da Buhari da Osinbajo a first tenure, Buhari ya ba Osinbajo damarsa, haka ne, da bai nuna yana da buƙata ba. Amma da aka zo second tenure da zai da ya gane, da aka gano yana da wannan buƙatar, so ya tattara damammakin, ba komai ci gaba da bashi ba, sai tafiyan ma bai sani ba. Wanda the same thing, in ka ce mun dan gidan Tinubu yana ƙoƙarin ya gano, maybe akwai abin da ya hango wanda yake ganin gwara su yi ƙoƙari su taking over, wanda ba duk da haka akwai rashin sanin doka. Ba doka da ta ce mai taking over, even biro na office din vice president, ba doka da ta ce. Amma maybe wani dalilin zai iya jawowa su ga ya kamata su gwada wannan. Amma dai ina sa rai in Allah ya da Peter Obi da Kwankwaso, za a yi gwamnati da ba taɓa yi ba a Najeriya, insha Allah.
Allah ya sa. Honorable, bari mu dawo kan yanayin da ake gudanar da mulki a jihar Kano. Ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana ta malala tituna, fitilu, gadan sama. Wanda a kwanan nan ma na ji ya ce zai kirkirar wa jihar Kano jirgin sama mai zaman kansa. Idan misali za ka ba wa jihar Kano maki daga 1 zuwa 10 a yanayin da take gudanar da mulki daga shekarar da fara zuwa yanzu, maki nawa za ka bata?
Titin da ke gaban nan waye ke yi?
Titin gwamnatin jihar.
Ita gwamnatin jiha ce?
Ita take aiki.
Ita take yi? Ka tabbatar?
Na tabbata ita take aiki.
To dan Allah ka ba su maki.
Ai aikinsa ake yanzu, ba a gama shi ba.
To ka ba su maki.
Kuma akwai ire-iren su da yawa da aka yi an gama su.
Ka ba su maki.
To a bani amsa da tambaya.
A'a. To na tambaye ka, ni dai ka ga da nan da zan shigo gurin ka sai da na zame. Titi kamar wannan cikin Kano Metropolitan, akalla wannan titi na jin ya fi wata 6 ba a gama shi ba. Less than 2 kilometers.
Amma baka ganin delay da aiki baya kawo ƙwarin kyau, kyan aiki in ana yin shi a daki daki, kar a yi shi da sauri ya zamto an ƙara dawa, an ƙara zuwa, aikin ya lalace?
Afo.
Ba shi yasa yake suke jan ƙafa ba.
In dai za a yi nagartacce za ba wai delay din ba ne nagartaccen. Ranka ya daɗe. In za a yi nagartacce, za a yi nagartacce.
To yanzu dai honorable a bashi maki.
Daga 1 zuwa 10. Mu tattara ayyukan na shekara 3 ko a ce kusan 4 daga fara wasu zuwa yanzu.
To, kamar yadda ce kaɗan bane in yi tunani. Akwai abin da na manta ban gaya maka ba. Na riƙe supervisory councilor na local government. Recently na yi resign. Idan kai magana in ba gwamnatin Kano maki, gaskiya zero zan bata.
A duk shekara 3 nan.
Good. Abin da ya sa da mu aka haɗa aka yi gwamnatin Kano, mun yi iyayenmu, mun yi ƙoƙarin da muka yi, amma ba wanda ta wahaltar irin mu. Muna cikin gwamnatin Kano, aƙalla misali in kai ɗan supervisory councilor, gwamnatin da muka daɗe a ƙasa muna ta bibiya, mun da shi muka yi 90 muka tawo kai, tun Ganduje muke shan wahala. Wanda idan ya zo, at least akwai wani abu da ake kira roman demokaradiyya farko kenan. Ya kamata a ce Abba ya kalli wannan abubuwan a 'yan jam'iyyar da suka kawo shi, ya duba. Muna kallo aka dinga ɗiban 'yan jam'iyyar adawa wanda da su muka je kotu, su aka turo su kashe mu a filin zaɓe, dukkansu sun fi mura. Yau ƙarshe ya koma musu da gwamnatin. To don Allah sai ka ce in bashi maki idan zan tuna irin wancan abubuwan? Dan hakkin mu ma na supervisory councilor da ake biya, wallahi ba za a biya mu ba, ai zero.
To a ƙarshe
wancan abubuwa da ka gani shi kenan.
Batun jirgin sama ba, kaga ci gaba ne ga jihar Kano.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi. A ƙarshe wani rabul, wani kira kake ga shi ga jihar Kano, Najeriya da kuma ƙaramar hukumar ka ta Kumbotso?
To, farko muna roƙo, zan fara da roƙo, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wannan abubuwa da suke damu a Najeriya gaba ɗaya da ita kanta ma jihar Kano, Allah ya sa mana sauƙi, ya ba mu sauƙi a kansu. Dan shi kanshi wannan abin da ya faru na Kano, wallahi wata za ka iya cewa wata masifa ce.
Na rabu wannan da.
Na rabu wannan, Allah ya tsayar mana da ita a can, ko ba haka bane? Tunda yanzu kaga dai ana tafiya abu ba daɗi a ita waccan gwamnatin. Har mu da ma muke jam'iyyar adawa muke ganin ba mu da gwamnati, wallahi mun dan fi ƙiba ma, mun dan fi su kumari. So kuma kira na ga 'yan Najeriya gaba ɗaya, akwai jam'iyyar mu nan ta NDC ta taho da alkhairi, a tsaya a dangwala mata, a zaɓi Peter Obi da Kwankwaso. Kano a zaɓi Comrade da Mustapha. Nan Kumbotso akwai Umar Ibrahim Balla da kuma Nafi Garba Aliyu, Kaftin Nafe.
Masha Allah.
Allah ya ba mu nasara.
Amin. Muna godiya, Honorable, da kasance ka cikin shirin muna Kwankwasiya Babban Zaure, kuma muna ƙara neman alfarma in mun sake neman ka karo na biyu za a halatta.
Ni ne wannan alƙawarin ma zan dawo.
To muna godiya ƙwarai. Masu kallo, duka duka a nan shirin namu zai dasa aya. Ku kasance da mu a wani makon don ganin wa za mu kawo muku cikin shirin Kwankwasiya Babban Zaure, wanda Kwankwasiya Media Crew take ɗaukar nauyin kawo muku. Ni da na gabatar da kuma abokan aiki na suka yi dalilin zuwan wannan shirin gare ku, nake cewa da ku bisalam.